يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ ۖ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha na Wisal Hausa, muna muku maraba da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka wanda muke gabatar da shi mai taken ibada da hukunci. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, muna ta bayani ne akan abin da ya shafi aure, tun daga menene ma'anan shi har zuwa muka kai gaba wanda muka yi bayani akan walima. A nan muka tsaya tare da babban bakonmu Malam Sha'ibu Salihu Zaria. A wannan karo ma, da ni da ku masu sauraro da kallo, muna ƙara maraba da babban malaminmu Malam Sha'ibu Salihu Zaria. Muna maka barka da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Malam Bakar, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, kai da masu saurari.
To masu kallonmu da sauraronmu, kai tsaye a wannan shiri namu na yau zan so in tuntuɓi babban baƙonmu a wannan shiri akan me yake tafe da shi. Shiri ne da na san cewa hakika shiri ne mai faɗi, za mu iya cewa tumbin giwa kenan, ko kuma mu ce kamar yadda ake cewa hatsin bara ne. To zan miƙa wuƙa da nama ga ainihin malam domin mu ji me yake tafe da shi kai tsaye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, thumma amma ba'd. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bakar, kamar yadda ka batar, shirin da ya gabata mun yi bayani akan hukunce-hukuncen walima a musulunci, tun daga ma'anar kalmar walima har zuwa yadda abincin da ya kamata a ci, da wanda zai yi gayyata da wanda za a gayyata. To yau tsarabar da nake da shi a wannan shiri na mai albarka, tun da an yi ɗaura aure, an yi walima, ina ganin babu abin da ya kamata mu tattauna a kai sai yaya zamantakewan aure ya kamata a musulunci. Malaman fiqihu, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama, suna mishi babi da ishratun nisa, wato zamantakewa tsakanin mata. Wato asalin kalmar ishra, malamai suna cewa asalinta daga alishtima'u ne wal mukhalata, wato haɗuwa da cuɗanya. Duk lokacin da aka haɗu tsakanin mata da miji, to za a cuɗu, dole a ga abin da ake so kuma a ga abin da ba a so. Zaman aure ana yin shi ne don ibada, kuma dole sai an yi haƙuri. Allah maɗaukin sarki ya umarci maza da su zauna da matansu cikin girmamawa da mutuntawa. Allah ta'ala yana cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ce ku yi zamantakewa da su da kyautatawa. Mafi yawancin maza suna ɗaukan su ne suke da wuƙa da nama, suke da iko game da iyalansu. Wannan haka yake. Namiji shi zai kafa doka, shi zai ce a yi, shi zai ce a bari, shi yake da haƙƙi a gidan shi, tabbas haka yake. Amma Allah ta'ala yana cewa wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce walil rijali alaihinna daraja. Yanda namiji yake da iko, yake da izza, yake da faɗa aji a gida, yake da haƙƙi, to Allah ya ce su ma mata suna da haƙƙi.
Bil ma'ruf, da kyautatawa. Amma duk da haka sai Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja. Maza su suke da daraja, suke da iko akan matansu. Don haka zaman aure namiji yana da iko, yana da kafa doka da oda. Ita kuma mace an umarce ta tema mijinta biyayya, biyayya iyakan biyayya. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce wanda al-Imam nasai da Ibn Majah suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa law kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa da na kasance zan umarci wani mutum ya ma wani mutum sujada, da na umarci mace ta ma mijinta sujada. Me isa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li idami haqqihi alaiha, saboda girman ainihin haƙƙin miji akan matar shi. Malam Abubakar, wato darajar miji a kan mace ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bayani akan mace za ta iya fadawa tsinuwar Allah da na mala'iku idan ta saba ma mijinta.
To Allah ka tsare mu.
Amin malam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan mace ta kwana tana mai ƙaurace ma shimfiɗan mijinta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anat hal mala'ika, mala'iku za su dinga tsine mata har sai garin Allah ya waye. To amma duk da haka da ake cewa namiji yana da iko, yana da daraja, matan shi idan ta saba mai Allah zai tsine mata, mala'iku za su tsine mata. To Allah ta'ala bai ba maza daman su dinga takura matansu, suna musguna musu ba, suna wulaƙanta su. Allah ta'ala yana cewa gabanin nan ma ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wastausu bin nisa'i khaira. Annabi ya ce ku yi ma mata wasiya ta alkhairi, fa innahunna awanun indakum. Domin su mata da ke ganin su wato abokan zama ne, mataimaka ne a wurinku. Ba za ka iya zama ba ba mace, ita kuma ba za ta iya zama ba ba ka, kamar wata fursuna ce a hannunka, ba ta da iko sai yadda kai da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ko ainihin yi zamantakewa da su zamantakewa mai kyau, kamar yadda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ce ku ainihin yi zamantakewa da su da kyautatawa. Waɗannan shine abin na so mu zauna mu tattauna a wannan zama namu game da abin da ya shafi zamantakewan aure a musulunci, da yadda Allah ta'ala ya tsara mai gida ya zauna da matar shi, mace kuma ta zauna da ainihin mijinta. Wannan kenan.
Akar makalla, Allah Maɗaukaki kamar yadda ka kawo ya faɗi cikin Alkur'ani inda yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Na'am. Fa in karihtumuhunna.
Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira.
an takrahu Na'am.
Me wannan ayan take nufi kenan?
To, ka san mu a addinin mu ko kuma a fahimtar mu addini muna fassara Alkur'ani ne yanda Alkur'ani ya fassara kanshi, ko kuma sunna ta fassara shi, ko kuma salaf suka fassara shi. Cikin manya-manyan malaman tafsiri cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai Abdullahi dan Abbas. Da ya zo fassara wannan ayan wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da mata tare da kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, idan kuka ga wani abin kyama, kana zaune da matarka, kila ka aure ta sai ka tada bata iya girki ba, ko ka aure ta ka ganta ba ta da tsafta, ko ka aure ta ka ga ba ta da ilimi, sai ka kyamaci wani abu tare da ita, ko a ɗabi'arta ko a halittanta. Sai Allah ya ce fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi khairan kathira. So da yawa kukan kyamaci abu, ba kwa son abun, sai kuma Allah ta'ala ya sa mishi alkhairi mai yawa a ciki. Sai Abdullahi dan Abbas yake cewa ba mamaki Allah maɗaukakin sarki ruzika min hawaladan, sai Allah ya azurta wannan mutumin da matar. So da yawa akan yi aure ba daɗi ba daɗi, sai a yi aure. Bayan an yi aure zamantakewan ba daɗi, sai ga an samu ciki, ana nan sai ka ji an haifi ɗa.
Kuma la'alla wannan ɗan sai kaga ya zama Abun faɗi.
Ya zama wani abu. Eh, ko ya zama malamin addini, ko ya zama wani attajiri, ko ya zama mai sarauta, ko ya zama wani wanda aƙallu shay'in ko da ba su ci moriye shi suna da rai ba, kila bayan sun mutu suna kwance a kabarrukan su, Sai ga ɗan yana cewa rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Da haka Allah maɗaukakin sarki yana umurtar mu da mu yi haƙuri wajen zamantakewa da matanmu da kuma tausaya musu da kuma ainihin yi musu zaton alkhairi. Kaga ita mace da kake ganta malam, iyayenmu suna gaya mana, sannan mun karanta a cikin nusus, wato babu mace ta banza 100%. Babu wata mace da ba ta da amfani.
Sai an dai samu ko da ɗan alkhairi.
Tana da nata aikin, tana nau'in alkhairinta.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yafruq mu'minun mu'minatan, ai mu'mini baya kyamar mu'mina, in kariya minha khalqan radiya minha akhar. Idan tana da wani ɗabi'a mara kyau, to zaka tana da wani ɗabi'a mai kyau. Ka tambaye masu mata fiye da ɗaya ka gani.
Na'am.
Idan kana da mace biyu ko uku ko huɗu, kowace matar sai kaga ta bambanta da wata.
Saboda munafasa.
Ko ba ma munafasa ba, in ka ce munafasa kamar me kenan da Hausa?
Eh. Gasa.
Kamar gasa ko? A'a, ai a ɗabi'a kowace mace Allah ya bata abin da bai ba wata ba.
Eh. A ɗabi'ance dai.
Wata matar zaka ga ta fi wata matar haƙuri, ga ta da ƙazanta na ƙarshen kashe gidanta sai ka toshe hanci, amma kuma Allah ya mata haƙuri. Idan ka kyamaci ƙazantarta sai ka zauna ita saboda haƙurinta. Wata matar ba ta da mutunta ka, magana gatse-gatse, amma fa idan ta yi girki ka ci malam, sai ka manta ina ka aje hularka.
To. To.
Idan ka kyamaci wacce ɗabi'ar tata, to sai kuma ka tuna ta iya girki. Wata mata akwai girmama iyaye, a daidai lokacin da kuma bata damu da ainihin tsaftar jikinta ba. To haka nan mata suke, kowace da yadda Allah ta'ala ya yi ta. Da haka duk yadda mutum ya samu matar shi, to musulunci ya ce ya yi haƙuri da ita. Wallahi Malam Abubakar, ba na manta da wani dattijo lokacin da ni aure. An ɗaura aure na saurayi da budurwa.
Na'am.
Ana gama ɗaura aure sai ya tare ni. Ya ce, bawan Allah, an ce min ka yi aure. Ya ce, lalle na yi aure. Sai ce, to zan maka nasiha. Na ce, wace nasiha za ka yi min baba? Sai ce, duk yanda ka samu matarka ka yi haƙuri da ita, domin matar wani ba za ka iya kwana ɗaya da ita ba.
Na'am.
Kuma na ga haka.
Ma'ana dai guntun gatarinka ya fi sarika.
Ya fi sarka bani. Idan ka auri matarka kana ganin ta wai tana da ƙazanta, wata matar bayan ƙazantar kuma za ta zagi iyayenka.
Tasha.
Idan ka auri matarka wai ba ta da kyau, wata matar ba kyan na halitta, babu kyau na hali, babu ilimi, ba ta iya girki ba, ba ta da daɗi, kuma haka ne ke zaune da ita.
Hali.
Da haka duk yadda ka samu matarka ka gode ma Allah, ka yi haƙuri ita, wata ta fi ta mummunan hali. Sannan man zallazi ma sa'a qat wa man ladhi husna faqat.
Na'am.
Wai wane ne bai taɓa yin laifi ba? Wane ne rayuwar shi gaba ɗaya komai mai kyau ne? Ba haka al'amarin yake ba.
To, yau dai zaman za mu ɗan riƙa ɗaɗɗakowa ne kafin kuma mu je mu faɗa mu tsunduma can cikin ainihin al'amarin.
Na'am.
Idan muka duba zamantakewa na aure, dole kamar dai yadda muka sani, idan aka samu mutum daga ɗaya zuwa biyu, to dole ya kamata a samu shin wane ne sama, wane ne ƙasa, wane ne ke riƙe da ragama na al'amari da sauransu, in dai ana so al'amarin ya ci gaba ya tafi daidai yadda ake so.
Na'am. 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 Al'amarin gida. Na'am.
To a al'amarin aure kamar yadda muka sani, ina ga ɗazu ka karanta ayan Allah Maɗaukaki yake cewa ar-rijalu ko qawwamuna 'alan nisa.
Na'am.
To menene ma'anan ƙawama ɗin nan da Allah ya faɗi a wannan aya?
Aya. Na'am.
Sannan kuma wane ne ke da wannan haƙƙi na ƙawama ɗin?
Na'am. To ni ai da na karanta ɗazu shine walil rijali alaihinna daraja.
Okay.
Bi ma'ana maza suna da ainihin daraja da fifiko akan mata. Amma ita ma wannan aya tana da alaka da wannan, kusan duk magana ɗaya suke. Wannan ayar da ka ambata, Allah ta'ala cewa ya ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
Na'am.
Maza su ne suke tsaye akan mata. Abinda ake nufi da maza suna tsaye akan mata, ba wai ana nufin wai doka da oda, ka zage ta, ka ci mutuncinta, ka wulaƙanta ta fa, ka kafa dokoki. A'a, ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi tsayawa tsayin daka game da abin da ya shafi tarbiyyarsu da addininsu. Kaga za ka yi mamaki malam, idan ka kalli annabawan Allah da bayan Allah na gari, za ka ga su kullum ƙoƙarinsu yaya za su kare kansu da iyalansu daga faɗawa daga shiga wuta. Allah ta'ala yana cewa ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am.
Ku kare kanku Daga iyalanku daga shiga wuta. Ashe kawaman namiji shine ka tabbatar da matarka tana sallah. Wani lokaci idan mutum ya aure zaka ji ana cewa ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani.
Na'am. Wannan yaren manya ne.
Wannan yaren manya ne. To amma ni kuma na haɗu da wani liman a Zaria, liman Malam Sani, yana da shi, Allah ya tsare shi.
Na'am. Amin.
A cikin kalmomin shi masu daraja, ba na manta wannan kalmar, ya taɓa ce min ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani wani lokaci. Ya ce wani lokaci ka ji ka kasa kunnenka kuma.
Ka ji da kyau ɗin.
Ka ji da kyau, ka gani kuma ka ƙara ƙura ido ka gani. Bi ma'ana zamantakewar iyali akwai abin da ake so ka ji ka ƙi ji. Bi ma'ana ta faɗi wata magana wanda bai kamata gare ka, yawwa, sai ka haɗe kamar baka ji ba.
Ma'ana ba wai komai ba ne a sake.
Amma akwai kalmar da za ka ji ta faɗa, to sai ka saurare ta, kamar ka ji matarka tana zagi. A to nan kun baka cewa ai ka ji ka ƙi ji, a sai ka tsaya ka me kika ce, zaki min zagi, zaki bata min gida, zaki bata min tarbiya, kai mata nasiha.
Ka ji ka ji.
Tana wasa da sallah, wata sai ce ai ba kullum mace take sallah ba, eh akwai kwanakin al'ada wanda mace ba ta sallah, eh an san da wannan, to sauran kwanakin kuma fa?
Ka gani da kyau ɗin dai ka gani ka tabbatar.
Yau ka gani shin yauwa lokacin sallah yayi ta tsaya ta yi sallah.
Na'am.
Wannan shi ake nufi da kawama. Ka zo ka tadda kiɗa a gidanka, a'a ni gidana ba a kiɗa.
An ba irin iza dakhala acid ɗin nan wa idza kharaja fahid, kamar ɗan zaki dai ko da yaushe ba wani murmushi ba.
La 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 la, a'a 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 a'a, ai shi zamantakewa muruna ne.
Eh.
Yauwa muruna ne. Wani lokaci ka zama kaman zaki, wani lokaci kuma ka zama kaman mage.
Eh. To fa.
Ka san zaki akwai kwarjini da ruɗe guri, mage kuma za ka ganta san jiki.
Eh. San jiki.
To haka ake so namiji ya zama. Akwai inda ake so ka fito a matsayinka na zaki,
To.
ba wasa idan za a kafa dokar Allah. Amma dan al'amarin da bai kai ya kawo kila me za a dafa a gidan, sai ce duk abin da yake so ki dafa.
Ka bata ragaman.
Kaga wannan ka bata yawa. Amma abin da ya shafi dokar Allah, lokacin sallah ya to mu tsaya mai sallah ne ko a'a tsaya yi sallah lokacin sallah.
Eh.
To wannan shi ake nufi da kawama, a tabbatar da suna yin sallah, suna kiyaye zakka da makamantansu. Allah maɗaukin sarki ya ambaci annabawan shi, fara da kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ce mishi wa amur ahlaka bis salati, sai ya ce wastabir alaiha.
Wastabir.
Kai a matsayinka ne mai gida, abinda ake nufi da kai ne oga, to ana nufin ka umarci iyalinka da yin sallah kuma su yi haƙuri akan wannan sallar. Annabi Ismail, Allah ta'ala ya ba mu labarin shi, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, sai ce wa kana ya'muru ahlahu bis salah. Kawaman namiji a gida shine ka tsaya ka ga ana bin dokar Allah. Wa kana inda rabbihi mardiya. Shi annabi Ismail ya kasance a gurin ubangijin shi wanda yake yardadde ne, Allah ya yarda da shi. Da haka a takaicen takaitawa abin da ake nufi namiji shine tsayayye a gidan shi, to tsayayye game da cefane, game da doka, game da kiyaye dokokin Allah, haƙƙin makwabta da makamantan waɗannan, shi ake so mutane su mai da hankali. Saɓanin abin da mutane suka ɗauka kawai inda ka yi cefane shi kenan, a'a, ka kiyaye dokokin Allah shine abin da ya fi kowanne muhimmanci.
Ka fita.
Allah ya datar da mu.
To akar makalla, akwai so da yawa ana zaune haka dalili kan sa miji ya nisa da mace, dalilin aiki ko dalilin neman kuɗi ko dalilin wani abu dai haka, dalili kan sa mutum ya nisa da iyalin shi.
Na'am. Na'am.
Wani dalilin yakan zamo na wajibi ne, wani dalilin kuma haka dai kawai ba dai wajibi ba ne. Amma shin menene mahangan shari'a akan nisantan mace?
Da miji ya nisanci matar shi.
Mutum ya nisanci matan shi.
Na'am. To, ka san Malam Abubakar, shi ita shari'ar musulunci ba abin da ta bari tsakani da Allah.
Na'am.
Komai ta tsara shi kuma ta rattaba shi. Kamar yadda ka faɗa, dole ana zaune wata rana a yi tafiya, kila ya tafi karatu ko ya tafi kasuwanci ko ya tafi wata harka. To a musulunci an ba mutum dama ya yi tafiya duk inda yake so, inda ya zama guri ne na halal.
Na'am.
Amma an ba shi muddar da ba a so ya wuce ta.
Famshu fi manakibiha.
Yawwa, kaga a da ayoyin Alkur'ani abinda Allah ta'ala yake tabbatar mana, ba wai mutumin da ya tafiya ba, ko mutuwa mutum ya yi. Idan mutum ya mutu, ai matar shi za ta yi takaba bayan mutuwar shi.
Na'am.
To a takaba a farkon al'amari ai shekara guda ɗaya ne.
Na'am.
Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan
Haulai yatarabbasna bi anfusihinna
yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.
wa
Ai gabanin na akwai walladhina yatawaffawna minkum Wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayri ikhraj.
Mata'an ila al-hawli. Na'am.
Da idan mutum ya mutu, mace za ta yi ta kaban shekara guda ne.
Na'am.
Daga baya sai Allah ta'ala ya shafe hukuncin, ya bar ayar.
Mm.
Ayar tana nan ana karanta a cikin suratul Baqara.
Na'am.
Amma hukunci sai Allah ya ce walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah ya ce wanda ya mutu a cikin ku ya bar mata, to macen za ta zauna ta yi ta kaban wata 4 da kwana 10.
Da kwana 10. Na'am.
Sai malamai suka ce shekara tana da wata 12 ne.
Mm.
To namiji ana so kada ya nisa da matar shi ya wuce wata 4, ɗaya bisa ukun kwanakin shekara.
Na'am.
Bi ma'ana mace tana da haƙƙi miji ya zauna da ita, ya sadu da ita a shekara aƙalla sau 3.
Mm.
Saboda bi tajriba mace za ta iya yin haƙuri ta zauna babu miji wata 1, wata 2, wata 3, wata 4.
Na'am. Mm.
Amma da mace ta wuce wata 4 ba miji, takan shiga wani hali.
Mm. To, a nan malam,
Wannan shi yake nuna cewa bai halasta mutum ya yi tafiya ya wuce wata 4 ba sai inda lalurar da bayan da ya iya.
mm. Mm. To shine tunda ka ce da laluran da zan kawo irin hali da ɗalibai kan kasance sun yi nisa ba kuɗin jirgi, wani lokaci da zai dawo ya ga iyalin sai shekara ɗaya ko fiye da ko shekara 4 ma wasu zaka ga.
Yawwa, domin yawwa kan ɗan makaranta ya tafi makaranta sai wata. Gaskiya wannan, to gaskiya wannan mace tana da dama ta ce ta fasa auren.
To.
Eh, kwaran gaske, domin haƙƙinta ne, an shiga haƙƙinta.
Mm.
Malamai suka ce idan mutum ya tafiya da ya kai wata 6, musamman idan ya zama mustamir, in ya tafiya bana sai baɗi zai dawo, kamar yadda ɗalibai suke in sun tafi Sudan ko sun tafi Saudiya ko sun tafi Masar sai an yi wata 6.
Na'am.
Malamai suka ce mutum yana da daman ya yi tafiya da bai wuce wata 4 ba, amma idan ya zama lalura, to idan matar ta haƙura shi kenan, ko shekara 10 zai yi, haƙƙinta ne.
Mm. Shi kenan. Amma dai haƙƙinta ne za ta iya neman ta khul'i kenan.
Idan kuma ta nema ba kar a ce ta yawwa, yawwa, kar a ce za ta yi hul'i, ka gane ko, ta biya shi abin da zai yi wani auren ya tafi.
Nan. Na. Mm.
Amma akwai lalura kamar yadda ka faɗa, kamar rashin lafiya, ya yi tafiya yana jinya bayan da zai ya dawo, ko kuma ɗan makaranta, ko kuma sojoji da aka tura su Maiduguri su yaƙi da Boko Haram, sun tafi an ba su wasu watanni, to suna da daman su wuce waɗannan watannin.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Matar idan ta haƙura ta zauna haka ake so, Allah ya saka mata da alkhairi.
Mm.
Amma idan ta ji ba za ta iya ba, to babu laifin ta ce a raba musu aure. Idan ya gamu zai raba mata auren, zai rabu da ita haka, fa biya wa ni'ima.
Mm.
Idan bai gamsu ba sai a yi hul'i, ya bashi abin da zai yi wani aure, sai su haƙura da juna.
Mm.
Sannan Malam Abubakar, wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Ka ga nisantan nan da ake da iyali shine fa fitintunu suke shiga.
Na'am.
Wannan zamani zamani ne wanda yake Allah ya jarabce mu, sai dai Allah ya tsare mu kuma ya kare mu, amma fitintunu sun yawa. Wata matar shi namijin can cikin fitina yake, ita ma matar cikin fitina take.
Shi namijin can da ita macen nan.
Akwai wasailu tawasul ɗin nan, hanyoyin sadarwar nan.
Mm. Tunda abu ne kuma da Allah ya sa ya zama ɗabi'a ne, ba yanda za ka yi ka cire shi kamar hawaye ne kuka haka da baƙin ciki ba zai yiwu.
Gariza ce ta ɗan adam, bayan da za ka iya ka mallake ka yawa ba za ka iya don haka shi yasa shari'a take kallon komai don a ba kowa haƙƙi, kar a cutar da matar, kar a cutar da miji.
Na'am.
Da haka a takaicen takaita halasta mutum ya tafiya ko wata nawa ne, amma ya sani da ya wuce wata 4 ya cuci matar shi.
Mm.
Shi yasa wata Sayyidina Umar, Allah ta'ala ya kare yadda gare shi, yana yawo cikin dare sai ya ji wata mata tana waƙa tana cewa ba dan jin tsoron Allah ba da ta gayyaci wani ƙato ya hau kan gadonta.
Oh.
Subhanallah. Sayyidina Umar sai ya ji maganar ta yi nauyi, sai yake tambayan mata, wai mace kwana nawa za ta iya yi ba namiji ta zauna ba ta damu ba? Mata suka tabbatar da mace za ta iya yin wata 4 ba namiji.
Mm.
Misdaqan liqaulillahi ta'ala walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah ya ce wanda ya mutu mace za ta iya yin wata 4.
Mm.
Shi yasa mace da za ta yi aure mijinta zai mutu ta yi wata 4 da kwana 10, bayan kwana wata 4 da kwana 10 ko sati ɗaya ta ƙara in ta yi aure ba ta yi laifi ba.
Mm.
Saboda daidai wannan gwargwadon tana iya haƙuri da an wuce wannan, an wuce kuma tsakar mace ta shiga cikin wani hali wanda ba haka ake so ta shiga ta.
Na'am. Har wa yau kafin mu shiga ko in ce mu tsunduma cikin abin da ya shafi al'amarin zamantakewan ma'aurata, zan so malam kaɗan ƙara duba mana abin da ya shafi shin misali rashin lafiya na mace ko kuma lokacin da take cikin wani jini na al'ada ne ko na haihuwa, shin yana da tasiri akan abin da ya shafi rabon kwana?
Na'am. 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 Na'am.
Da rabon abinci da abin nan.
Al'aslu shine mace idan kana da mace fiye da ɗaya, biyu ko uku ko huɗu, to kakan raba kwanaki ne.
Na'am. Na'am.
Kuma ya danganta yadda ku ittifaki tsakaninsu. Idan mai gida ya ittifaki da matan shi cewa duk wacce ta anshi girki za ta yi sati ɗaya, kwana 7 Aisha, kwana 7 Hafsa, kwana 7 Safiya, kwana 7 Maimuna, haka mutum ya tsara matan shi, ya halasta.
Na'am. Ma'ana shi ne zai tsara koko za su ittifaƙi?
Ittifaki ne, ittifaki ne shi da su.
Eh, ma'ana za a ɗan yi musawama.
Yawwa, ko a ce a kwana biyu.
Wacce tana ganin ita biyu ya mata yawa, a ce ɗaya ɗaya misali.
A'a, amma ita ɗaya, sauran kuma uku uku.
A ce ɗaya, ita biyu ya mata yawa, a ce shi bai nan har ya danganci kuma adadin matan ne.
Ha kwana biyu. To wani ai dai in suka yi ittifaki. Yawwa, ya danganta idan mata biyu ne suna bambanci da uku ko huɗu. Almuhim dai idan suka raba kwanakinsu cewa wannan kwana biyu, kwana biyu, kwana biyu, to duk wadda girkin ta ya zo kanta, al'ada take yi ko kuma haihuwa ta yi ko ba ta da lafiya, sai an kwana ɗakinta.
Ƙwarai.
Wannan haka tsarin musulunci ce.
Dole ba zai ce dan ba ta da lafiya ba ai bari shi kenan.
Ai saboda ai zamantakewar mutane sun ɗauka aka ce kwanan kwanan wance kawai ana nufin kwanciya na aure, ba shi kawai ake nufi ba.
Na'am.
Ana nufin ainihin a samu unusa ne, a ɗebe mata kewa da zama da ita.
Ɗebe mata kewa, a zauna a ji kokenta, a ji damuwanta da sauransu.
Yawwa, to kuma kaga wannan duk wannan zai iya samuwa in ba ta da lafiya. Hasali ma ta ma fi buƙatar ɗa namiji.
Ƙwarai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ku yi aikata komai da matan ku lokacin suke al'ada, sai dai ba za ku yi kwanciya aure ba. Da haka ko da mace tana al'ada wajibi ne a bata wannan haƙƙin nata na ainihin wato kwananta na aure. Wallahu alam.
To masu kallonmu da sauraronmu, lokacin da ya kamata mu je hutun rabin lokaci ya yi, saboda mu ba malam dama ya ɗan huta, kuma ku je ku ɗan sha ruwa idan akwai zoɓo rodo ko ɗan abin da ya shafi jus a kusa, ku ɗan sha domin ku samu nishaɗin dawowa ku kasance tare da mu. Kamar yadda kuke gani, malam ya koro bayanai kuma so mun taɓi kenan akan abin da ya shafi zamantakewan ma'aurata. Idan muka dawo insha Allah za mu tsunduma ciki mai tsundum. Don haka muna muku fatan ku sake kasancewa tare da mu nan da 'yan mintoci kaɗan. Assalamu alaikum.